Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Fuske hannunta ta yi ta dawo tana kallon shi. Ganin dogarin nan ba ƙaramin tada mata hankali yayi ba, don ta san baba ya zancen nan ma ya gama, amma duk da haka fuska ta yi tana kallon shi. Ke Zinatu, ba ki da hankali ne wai? Maza ki bashi haƙuri kafin na faɗa wa mahaifinki. Ɗago ido ta yi ta ƙara kallon shi, ya wani ɗaura fuska alamar yana jira a bashi haƙuri. Cikin ranta wani irin tsaki ta ja, ita har ga Allah bata cika son iskancin yaran sarauta ba. In suna maka shiru sai ka yi tsammanin su suka haifi kansu ba haihuwarsu aka yi ba. Girgiza kai ta fara yi. Malam Audu, ni fa gaskiya ba zan bashi haƙuri ba. Shi fa ya buge ni ba ni ba. Abin da ta faɗa kenan tana girgiza ƙafa. Malam Audu abokin baba ne. Ta sani sarai, amma haka nan ta daure. Ta gwammaci ta kwashi bugu a wurin baba akan ta ba wannan mai ɗaurarriyar fuskar haƙuri. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Abin da Malam Audu ya furta wa Bilal kenan har yana wani rinsunawa. Jiyowa ya yi wajen Zina. Zinatu, ba magana nake maki ba. Wai kin san waye wannan kuwa? A harzuƙe yake magana. Yo, ba ɗan sarki ba ne? Ai dai ba sarkin ba ne. Malam Audu, ni dai kawai ka yi haƙuri, amma wallahi ba zan ba shi haƙuri ba. Na baro mama gida kuma jikinta da zazzafin zazzaɓi, zan tafi. Tana furta haka ko kallon inda suke bata ƙara yi ba, ta yi hanzarin wucewa. Cike da hanzari ta isa gida. Nan ta iske su anti da su Asiya zaune tsakar gida suna labari sai hamma suke. Nan kowa jira yake ta dawo ta yi girki, tsabar zuciyarsu ta mutu. Direct ɗakin mama ta shiga. Ko tsaya bata yi ba ta saurari maganar da anti take mata akan tabarsu da yunwa ta tafi yawon gantalinta. Tana shiga ta iske mama kwance babu abin da take banda dogon numfashi kamar wacce za ta mutu. Ta yi maganar amma ko buɗe ido mama bata yi ba. Cike da hanzari ta rugo waje. Anti, zo ki ga mama, na shiga uku anti, wallahi na mata magana bata ansa ni ba, sai numfashi take fitarwa da ƙyar. Hannun anti ta riƙo alamar su je ta gani, amma anti ta wani hankaɗa ta. To ta mutu ɗin mana, ke dalla kar ki cika min kunne. Kin je kin gama gantalinki kin dawo kin ishi mutane da maganar banza. Zina, idan zaki je ki ɗora mana abinci ki tashi. Sakake Zina ta yi ta tsaya tana kallon ta kafin cikin gudu ta fita daga gidan gaba ɗaya. Gidan su Zainab ta nufa, inda ta iske babu kowa gidansa sai babansu da shi ma bai daɗe da dawowa ba. Zina, lafiya kuwa? Ya na ga kin shigo a ruɗe kina kuka? A hanzarce ya taso yana tambayar ta. Baba, mama ce ba ta lafiya, da ƙyar take numfashi, kar ta mutu baba. Babu abin da take faɗa, babu abin da yake tada mata hankali kamar rashin lafiyar mama. Kuka take rigis kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Mu je, mu je a kai ta asibiti, daina kukan kin ji. Hular kan shi ya mayar kafin ya tashi ya saka takalmi yana tafe, Zina na bin shi tana kuka. Keke napep ya samu ta ɗauki mama da Zina gaba ɗaya suka nufi General Hospital wanda babu nisa da su. Kai tsaye wajen da ake ba da taimakon gaggawa suka nufa, inda aka karɓi mama da hanzari aka ba ta gado. Babu irin godiyar da Zina ba ta yi wa baba ba, inda yake shaida mata babu komai, bari ya je gida, idan sun dawo sai ya sa Zainab ta kawo masa abinci. Nan bakin harabar ta fito babu abin da take yi banda kuka. Ita bata san abin da suka wa baba ba, amma idan a gaban shi mama za ta yi suma 10 bai taɓa ɗaukar ta ya kai ta asibiti. Duk wasu kaya masu muhimmanci nasu Zina ta gama siyarwa saboda ciwon mama. Baba kuwa tunda Malam Audu ya faɗa mishi abin da Zina ta yi hankalin shi ya tashi. Cikin gaggawa ya isa gidan ya iske anti na girki. Yana tambayar ta ina Zina ta taɓa baki. Yo malam, wannan fitsararriyar ɗiyar taka ai sai kai. Nan ta zo ta kwashi uwarta, na san ba su wuce asibiti. Yana gama saurarar ta ya fice daga gidan, bai tsaya ko ina ba sai asibiti. Dama ya san wurin zuwansu. Kai tsaye nan ya nufa, ai kuwa ya iske Zina zaune bakin dakali sai kuka take. Bata san da zuwan shi ba sai ji ta yi saukar bulalar shi ba akan bayanta. Masifa ya fara mata, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ita kuma ko haƙuri ta kasa bashi don ta san duk wannan masifar bai wuce Malam Audu ya kai ƙararta. Kuma ki tashi mu tafi ki bashi haƙuri. Zinatu, duk hanyar da kika ga zan shiga cikin matsala ita kike so. Ranar ma an faɗa min rashin kunyar da kika yi ƙofar masarauta. Haka nan na ƙyale ki. Baba, mama fa bata da lafiya, da wa zan bar ta? Bulalar ya ƙara lafta mata. Ki barta da ubanki. Na ce ki barta da ubanki Zinatu. Wajen nurses ɗin ya nufa don dole suka rubuta takardar sallama ya je ya taho da mama. Suna isowa gida ɗaki kawai Zina ta shiga da mama kafin ya ja ta suka shiga masarautar. Tun tana togewa har ta ga babu yanda za ta yi. Ɓangaren shi suka isa. Nan baba ya saka masu gadin wajen akan.
A ce mashi ga babban bafade ya zo wajen shi. Tun Zina na tsaye har ta samu waje a ƙasa ta zauna. Ita duk tunaninta yana wajen mama. Gashi ko abinci bata ci ba, ga ciwo. Sun kusa awa 2 a wajen, amma duk lokacin nan da aka ɗauka babu abin da baba yake yi banda sintiri. Hankalin shi duk a tashe yake. Ita kuwa Zina bata ga abin tashin hankali ba. Can sai gashi ya fito fuskar nan ɗaure kamar an aiko mashi da saƙon mutuwa. Da hanzari baba ya ƙarasa wajen shi ya rusuna ya gaishe shi. Barka da fitowa ranka ya daɗe. Na samu labarin rashin hankalin da yarinya ta yi, shine na zo domin baka haƙuri. A yi mata aikin gafara ranka ya daɗe. Hada yarinta. Shi dai yana tsaye ko kallon inda take bai yi ba, bare ya kalli wajen da baban yake. Hakan kuwa ba ƙaramin baƙanta ran Zina ya yi ba. Zo maza ki bada haƙuri Zinatu. Kamar ba za ta zo ba haka nan ta taso ta zo. Hararar da baba ya wurga mata ya sa ta durƙusa har ƙasa ba wai don ranta ya so ba. Allah ya baka haƙuri, ta faɗa can ciki. Wani irin mari baba ya sauke mata a gigice ta furta don Allah ka yi haƙuri abin da na maka. Tunda baba ya mare ta yake kallon ta can kuma ya ɗauke kai. Malam Kabiru, kana da hali mai kyau amma tarbiyyar gidanka akwai gyara. Yana faɗin haka ya bar su nan tsaye ya wuce zai shiga mota. Dama gidansu Ismail zai je wanda yake Barhim Estate. Allah ya shirye ki Zinatu, kina dai ji abin da ya faɗa a kanki. Hankaɗa ƙeyar ta baba yayi daga nan har suka isa gida. Haka rayuwa ta ci gaba da yi ma Zina. Yanzu ko Islamiyyar da take zuwa tana samun sauƙi, an ba su hutu tun da an yaye su, sai wanda yake so zai koma domin ci gaba da littattafan addini. Gashi baba ya ce shi ba da kuɗin shi za ta koma wata Islamiyya ba, tunda bai ga amfanin Islamiyyar da take zuwa ba, babu abin da ta tara banda fitsara da rashin kunya. Jikin mama har yau ya ƙi daɗi, duk da ba magana take ba amma Zina tana lura da yadda jikin yake ƙara rikiɗewa. Gashi ko su ma za ta riƙa yi tana dawowa, baba ba zai taɓa bari a kai ta asibiti ba. Sati guda kenan yau bayan ta gama girkin gida ta yi wanka, abinci ta bawa mama kafin ita ma ta ci ta fara sallah. Tun kafin ta idar da sallar ta ji mama na kakarin amai. Ƙarshen sallar nan dai sai dai Allah ya yafe mata, amma kwata-kwata ba cikin hayyacinta ta yi ta ba. Juyowar da za ta yi ta ga mama na aman jini. Wani irin ihu ta kurma don kuwa ta san ko ta ma mama magana ba ansa ta za ta yi ba. Ga jikinta da ya yi wani irin ligib. Da gudu ta fita daga gidan gaba ɗaya, yau ba gidan su Zainab ta nufa ba. Direct masarauta ta nufa don kuwa wannan ciwon ya fi ƙarfin kowa. Don ita a tunaninta ma mamar mutuwa ta yi. Tana cikin ƙatuwar masarautar ta ji mota na neman bige ta. Wani irin birki motar ta ja ita kuma nan take ta faɗi ƙasa har ƙafarta ta gurje. Tana nan durƙushe don kuwa ba ƙaramin tsorata ta yi ba sai ta ji mai tuƙin motar ya fito. Saitin kanta ya tsaya fara masifa. Dalla malama, ki wace irin mahaukaciya ce zaki shigo masarauta kina gudu kamar wata mai taɓin hankali? Yanzu da mun buge ki mun buge banza wallahi don ko ai bata bari ya ƙarasa ba ta miƙe tsaye idanunta a rufe tsabar yadda masifa ke cin ranta. Na ci uwar rashin hankali wallahi. In ma ba don iskanci ba da wulaƙanci ka buge mutum ka fito kana min hargagi saman kai. Da ka buge ni ka buge banza, uban banza za ka buge ba banza ba, don wallahi da sai na maka asarar da ba za ka taɓa tsammani ba. Sakare kai wanda ba su san darajar ɗan adam ba. Tana faɗin haka ta buga uban tsaki ta bar Ismail nan tsaye. Bilal yana jin su daga mota don kuwa tunda ta ɗago ya gane ta wannan fitsararriyar yarinyar ce. Tana tafiya tana masifa, ashe shi kuma Ismail biyo ta yayi. Don kuwa ran shi ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Tana gab da shiga fada wanda a nan baba yake ta ji an juyo da ita kafin ta san me ke faruwa Ismail ya gaura mata lafiyayyen mari. Kan bala'in can kai ya sa. Abin da ta furta kenan ita ma ta sauke mashi nashi yatsun. Bilal wanda tunda Ismail ya fara binta shi kuma ya shiga wajen driver ya biyo su don ya ba Ismail haƙuri su wuce inda za su, shine ya ga ta mari Ismail. Ai kuwa a fusace ya fito ya fuska mata wani marin. Kai wallahi kun cika 'yan rainin wayo. Jikinta har rawa yake yayin da ta ɗaga hannu biyu ta sauke su. Jikinta har rawa yake yayin da ta ɗaga hannu biyu ta sauke su a duka kumatun Bilal dama da hagu.
Nan da nan hankalin dogarawan da ke gadin fada ya yo kansu. Nema suke su fara dukanta, ita kuma ta fara ihu tana faɗin wajen babanta ta zo. Hayaniyar da suke ita ta janyo hankalin mutanen fada har sarki ya aika da a shigo da duk wanda suke hayaniyar. Shigar da su ciki aka yi. Ganin Bilal da kuma Ismail Gazi ne ya sa hankalin baba ya kai ƙololuwa wajen tashi. Ya san rashin kunyar ta musu.
Mai martaba ko mamaki yake, anya da Bilal ake hayaniyar nan? Dan ya san halin Bilal sarai, sai ka sa mashi hannu a baki yayi awanni bai ma san ka saka ba. Dukansu saman gwiwowinsu suka zube. Waziri, wanda ya kasance shine mahaifin Ismail, ya fara tambayar sa abin da ya faru. Ismail ne ya zo zai yi magana, Zira ta yi saurin katse shi. Kul, faɗi ba a tambaye ki ba, ki natsu ki san inda kike, diyar talakawa. Wani bafade ne ya daka mata tsawa. Waziri ne ya ɗaga hannu kafin ya yi magana. Yi maganar ki 'yan mata, me yake faruwa? Gyara tsugunin da ta yi ta yi. Ko kallon inda baba yake ba ta yi ba, don kuwa ta san tana kallon shi duk wani kwarjinin ta zai ƙare. Allah ya baka yawan rai. Mahaifiyata ce ba ta da lafiya, aman jini take. Ina gudu na shigo masarautar nan don in faɗa wa mahaifina mu samu mu kai ta asibiti akan lokaci kafin na rasa ta. Kawai sai na ji mota ta kusan bige ni. Na faɗa a ƙasa har na ji ciwo. Shi ko wannan ya fito ya fara zagi na, wai ban da hankali, ni mahaukaciya ce. Ni kuma na maida mashi martani. A nan na bar shi tsaye don ina da abin da ya fi kowa da komai muhimmanci. Na kusa ƙarasowa fada kawai na ji an juyar da ni an kifa man mari. Ni ma na rama. Sai wannan ɗan ya zo ya ƙara mari na, sai na ga suna neman su maida ni wata sakarya. Ni ma kuwa na ɗaga hannu biyu na rama. Shi ne fa. Tana yi tana nuna su tsakanin Ismail da Bilal, wanda tun da suka shigo fadar kan shi yake ƙasa ko sau ɗaya bai ɗago ba. Nan take fada ta hau salati. Anya yarinyar nan ta san inda take kuwa? Gaban mai martaba take faɗin ta wanka ma ɗan shi mari maruka har biyu. Ke yarinya, anya kuwa hankalinki ɗaya? Ki kalli samari kamar Ismail da Yarima ki mare su, shi Yarima ma har mari biyu. Ɗaya daga cikin 'yan zaman fada ne ya yi magana, don kuwa kowa abin ya masifar ɗaure mashi kai. Baba ne ya dawo tsakiyar fada, shi ma ya tsugunna. Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya taimaki waziri. Dan Allah a min aikin gafara. Wannan yarinya ɗiyata ce. Laifina ne da ban ba ta tarbiyyar da ya kamata ba. Ai min aikin gafara ranka ya daɗe, duk wani hukunci da za a yanke a shirye take ta ɗauke shi. Magana yake yi cike da ƙasƙantar da kai, wanda hakan ba ƙaramin baƙanta ran Zina yayi ba, kuma ƙaramin ɓata tsoro yayi ba. Ta san yau babu wanda ya isa ya anshe ta a wajen baba sai Allah. Shiru ne ya kaure a cikin fadar kafin waziri ya fara magana. Malam Kabiru, iyakar shekarun da muka ɗauka muna tare ba mu taɓa samun ka da wani laifi ba. Tunda ka roƙi alfarma a yafe a maka sassauci, za a yi. Yanzu abu na farko za ta ba su haƙuri, na biyu kuma shine wannan wanda dalilin babban laifin da ta yi na marin Yarima har sau biyu. Daga yau har ranar da za ta yi aure za ta kasance mai hidimar ɓangaren Yarima. Duk wasu kuyangu da bayi da ke ɓangaren to a fidda su. Sarkin gida sai a tabbatar hakan ya faru. Gyaɗa kai suka fara yi alamar hukuncin ya yi daidai da abin da ta aikata. Ganin irin kallon da baba yake mata yasa bata ɓata lokaci ba wajen ba su haƙuri. Sallamarsa aka yi su dukansu. Tana fita ta zura da gudu ta nufi gida tana kuka. Yau ta san kashinta ya bushe. Iske mama ta yi har baccin wahala ya yi awon gaba da ita. A hankali ta fara gyara mata jikinta, ta wanke mata jinin kafin ta zauna gefe tana rizgar kuka. Ita yanzu ina za ta saka kanta? Ai wallahi gara aikin gidansu sau dubu akan ta ji tana ma wancan isgilin aiki. Kamar saukar arada haka ta jiyo muryar baba. Jikinta babu inda baya rawa. Zinatu! Ya faɗa cikin karsashi, wanda hakan ya yi sanadiyar tayar da mama daga baccin wahalar da ta fara. Jikinta babu inda baya rawa haka Zina ta kama hanya ta fita daga ɗakin. Ko kafin ta kai gwiwowinta ƙasa bulalar baba ta kai mata su. Yau duk yadda ta kai da dauriya dole ta yi kuka, ba wai don ranta ya so ba. Dukan baba yau babu imani a ciki. Ranar kwana ta yi tana kuka. Tun mama tana kallon ta alamar rarrashi har ta saka mata ido kawai. Ƙarshe da ta lura mamar ne ma take ta yi kuka sai ta kwanta kamar ta yi bacci, amma ba ta yi ba. Takaici irin halin baba take yi, wato ko ma ya damu da ta ce mama ta yi aman jini ko? Washe gari da safe ta tashi ta yi aikin gida kamar yadda ta saba, sai da ta taimaka wa mama ta yi wanka ta bata abinci kafin ta yi wankan ita ma ta ɗan ci abinci. Kafin baba ya tashi ta hanzarta gidan su Zainab ta roƙe ta akan ta zo ta ba wa mama abincin rana yau don Allah. Za ta fara zuwa yi ma wancan mai fuska kamar garin kunun aiki. Zainab babu kalar dariyar da bata yi ba, wai fuska kamar garin kunu. Yo eh mana Zi, babu alama annuri cikin fuskar nan kamar an aiko mashi da mutuwa, kuma wallahi sai na azabtar da shi aikin da zan mashi. Duka Zainab ta kawo mata amma ta yi hanzarin kaucewa. Wallahi Zina ki ji tsoron Allah. Kila dukan da baba ya maki bai gama ratsa ki ba ne, shi yasa har kike magana azabtarwa. Ni dai ba ruwana, ko jinya ba zan ba. A haka suka yi sallama. Zina na komawa gida ta iske baba yana karin kumallo. Yana idarwa ya tasa ƙeyar ta suka nufi masarauta.
Ɓangaren Yarima Bilal aka nufa da ita, ɓangare ne mai faɗin gaske, don kuwa ta ji labarin an ce ɓangaren mahaifiyar shi ne tun kafin ta rasu. Yana yaro ta rasu, amma duk da haka bai bar ɓangaren ba. Shiga ta yi ta tsaya a tsakiyar falon, amma wajen gyara babu alamar sarauta a wajen. Kamar ba gidan sarauta ba. Cike da baƙin ciki ta fara gyara ko'ina, sai gab da azahar ta gama, don wasu ɗakunan har sun yi ƙura tsabar yadda ba a kula da su. Shi dama ba wai son kuyangi mata yake ba, iyakar shi maza. Sallah ta gabatar kafin ta ji cikinta ya fara kiran Ciroma. Kicin ɗin ta koma kafin ta girka abinci ɗan kaɗan ba da yawa ba, nan ba ta son ya zo a ce yana son abinci kuma rai ya ɓaci. Bayan ta gama ta zauna ta fito 'yar harabar domin ta sha iska. Ita mutum ce mai son yin magana, yanzu ji take duk an takura mata. Takun mutum ta ji, da hanzari ta koma falon tana jiran shigowarsu. Ismail ne da Bilal suka shigo. Shi dai Bilal ana shigowa direct ɗakin da ta gani kulle ta ga ya buɗe ya shiga. Taɓa baki ta yi. Ismail ne ya kalle ta. Sai da ya gama zabga mata kallon ƙasƙanci kafin ya furta, "Ke, ki je ki dafo mana abinci, pepper soup ɗin kaza, sai white rice da miya." Nunawa ta yi kamar bata ji shi ba, sai ma hanyar waje ta nufa. Wata tsawa ya daka mata don dole ta tsaya ta dawo tana kallon shi. "Ba magana nake miki ba, ko kuwa bayan rashin kuryar ke kurma ce?" "Dalla malam, dakata mu. Ka gana maka kala da yar aiki ne? Ko da can da bana zuwa ba ku cin abinci ne? In za ka kama kanka ka kama kanka, don wallahi babu wanda ya isa ya saka ni girki. Ga jollof rice can na dafa, in kun ga dama ku ci, in ba ku ga dama ba ku kwana da yunwa." A harzike Ismail ya taso ya nufo inda take. Da hannu ya nuna ta, "Ke, har kin isa ki kalle ni kina faɗa min magana san ranki? Na rantse da Allah ki bar ganin kin sha lallai jiya. Wallahi yanzu zan maki dukan tsiya na barki kwance. Ki wuce ki yi abin da aka saka ki." Wata irin shewa Zina ta saki. Ita yadda yake huci ma wata irin dariya ya bata. Wai shi na gani yake har zai iya tsorata ta ko? Lallai wannan bai san wace ce ita ba. "Kai, bari ka ci. Wake ɗaya. Allah ko? To billahi lazi ban dafawa. In ma za ka haƙura ka daina wani kakaro jijiyoyin wuya to ka daina. Don wallahi albasa hannuna ba zai riƙe ba, balle har wani naman kaza." Bilal yana jiyo su daga ɗaki, shi bai san me yake damun Ismail ba. Ya san sarai yarinyar nan yar iskar yarinya ce, ba wai za ta yi abin da ya saka ta ba ne. Dan me zai ɓata lokacin shi a banza? Taɓa baki yayi yana ɗaga kafaɗa. Gyara tsayuwar shi Ismail yayi yana mai mamakin ƙarfin hali da jarumta irin na Zina. Dan wallahi da wata ce ko kallon banza ba za ta ƙara mashi ba. "Ke wace irin fitsararriya ce? Na rantse da Allah ki shiga ki dafa abincin nan. To wai ma tsaya, waccan ƙasƙantattar shinkafar kike so mu ci komi?" Bata bari ya rufe baki ba ta bashi amsa. "Au, lallai ma samun wuri. Wanda ko ruwan zafi bai iya ɗora ba shi zai kira jollof rice ƙasƙantacciya. To sannu jinin sarauta. Sai ku kwaɗa sarautar ku ci mu ga in tana maganin yunwa. Aikin banza aikin wofi." Tana faɗin haka ta buga uban tsaki ta fita daga ɓangaren gaba ɗaya. Kai tsaye gida ta nufa, don kuwa har an fara kiraye-kirayen sallar la'asar.
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.